A irin wannan lokaci da aka ainihin kaɗa gangar siyasa, za ka samu mutane kowa da irin ra'ayinsa, musamman idan aka ce malama sun fito takara. Wasu su ce ai malamai su suke cewa ƙala Allahu ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka su ne mafiya sani ga al'umma cikin abin da ya dace a yi da abin da ya kamata a nisanta, saboda haka su ne mafiya tsoron Allah, na ɗaya kenan. Wasu kuma ma suna ba da misali cewa ai Annabi Yusuf alaihi salam ya kasance ɗaya daga cikin manzanni, amma kuma ya yi jagoranci. Haka zalika wasu na ba da misali da cewa Annabi Suleiman ɗaya ne daga cikin annabawan Allah, yadda Allah tabbata gare shi, shi ma ya yi jagoranci. Haka zalika mahaifinsa Annabi Dauda alaihi salam, shi ma ya yi jagoranci. Haka dai abin da za mu mai da hankali a wannan program ɗin shine, shin malamai kashi nawa ne?
Sai dai
Sannan kowane malami shine na Allah? Da farko kowanne mu ya kamata ya sani cewa lallai malamai mutane ne masu matuƙar daraja, masu matuƙar martaba a cikin al'umma, domin martabarsu a wajen Allah shine su sun kasance masu gadon ainihin annabawa, al'ulama'u warasatul anbiya'i. To amma a zamanin da muke ciki, malama sun kasu kashi biyu. Akwai malama na Allah waɗanda suke zantar da zantukansu cikin kiyaye iyakokin Allah, waɗanda suke faɗin ababe domin riskar da bayin Allah zuwa ga Allah, zuwa ga kiyaye tafarkin Allah, zuwa ga tsoron Allah, waɗanda suke karantar da mutane tsantsar tsagwaron ilimin addinin Allah, waɗanda ba su cakuɗa lamarinsu da neman duniya ba, waɗanda ba su kasuwantar da addinin Allah, waɗanda ba su amfani da abin da Allah ya huwace musu na baiwa ilimi, ɗaukaka da daraja cikin al'umma ta hanyar neman kuɗi wajen masu mulki da kuma neman duniya. Waɗannan rukunin malamai za ka same su a ainihin zauruka na ilimi, suna bayar da ilimi fi sabilillahi. A irin wani lokaci, haka zalika malamai na Allah a kullum aikinsu shine menene za su faɗi wanda zai yarda da Allah. Ko rukuni na biyu na malamai su ne malamai waɗanda lamuransu yake cike da ababe na ban mamaki. Na farko, za ka samu sun ɗauki addini tamkar wata haja a cikin kasuwa ko kuma a cikin shago wanda suke cinikayya da ita. Sukan ɗauki martaba da girma da darajar da Allah ya musu a cikin al'umma ta hanyar amfani da yawan mabiyansu wajen ƙoƙarin neman abin duniya a wajen shugabanni ko kuma a wajen wasu mutanen duniya. Irin waɗannan kullum tunaninsu yakan karkata ne ta yaya za su yarda da mutane wajen ƙoƙarin samun abubuwa da zai dace da maslahar kansu da kansu. Lallai haka zalika malama a cikin ƙasarmu, irin waɗannan rukuni da muka ambata na yanzu, sun haifar wa ƙasarmu gagarumin koma baya ta fuskoki mabambanta. An samu wasu rukuni na malamai waɗanda suka zo ƙasarmu suke zagi da aibata waliyan Allah. Baya ga haka, sun kasance masu ainihin jifan musulmi da sunaye munana kamar 'yan bid'a, kafirai da mushrikai. Shin waɗannan ba malamai ba ne? A ƙasarmu an yi amfani da suna na malinta ko kuma gwadabe na malinta wajen haddasa husuma. Misali, abin da ya faru na Malam Mai Tatsine. Malam Mai Tatsine malami ne, amma kuma silarsa ya aiwatar da abin da ya zamanto sila na hasarar rayuka. Abin da ya faru a arewa maso gabas na samun matsalar tsaro wanda ya laƙume ɗimbin rayuka da hasaran ɗimbin dukiyoyi, asalin shi ya faro ne daga cikin masallaci, kuma wanda suka fara malamai ne. Bugu da ƙari, lokacin da aka samu badakalar kuɗin makamai, a cikin sunayen da aka wallafa an samu sunan wasu malamai. So nawa ne a masallatai za a haɗa kwamiti a tara kuɗi a bawa limami ko kuma malamin masallacin a ce shine shugaban kwamiti, amma ƙarshe sai a nemi wannan kuɗin a rasa? Malamai ne. Ashe dai kenan abin da ya kamata al'umma su gane shine malinta daban, tsoron Allah daban. Ba mamaki yasa ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisinsa, at-taqwa hahuna. Kuma haka zalika a wani hadisin yake cewa Allah baya duba zuwa ga zahirinku ko kuma ainihin dukiyarku, abin da Allah yake dubawa a tattare da ku shine zuciyarku. Zai iya yiwuwa malami Allah ya huwace masa baiwar ilimi, Allah ya huwace masa baiwar iya tsara magana, Allah ya huwace masa baiwar al'umma, Allah ya huwace masa baiwar iya tsara zantuka da sauransu, amma kuma Allah ya jarabce shi da rashin tsoron Allah. Saboda kuma zai iya yiwuwa Allah ya jarabci wani da jahilci, amma kuma ya huwace masa baiwar tsoronsa.
Ashe dai kenan muradi a cikin shugabanci shine waye mai tsoron Allah. Abu na biyu kuma, waye ke da ƙwarewa a fuskar abin da aka jagorantar da shi? Waye idan aka bashi wannan jagorancin zai iya da shi yadda ya kamata? Kamar yadda wani cikin malamai ke yawan bada misali da cewa idan ɗayan mu bai da lafiya ya je asibiti, sai ya zamanto akwai likita mai suna John, akwai kuma mai suna Abdullahi. Shi likita mai suna John iya da tarihin ƙwarewa a cikin aikinsa, shi kuma likita mai suna Abdullahi bai da tarihin ƙwarewa. Ni da kai da su, kowa zai so a ce wannan likita mai suna John ɗin ne ya duba shi. Saboda mene? Saboda ai shi yana da ƙwarewa akan aikinsa, saboda haka shi za mu je mu miƙa jikinmu ya mana aikin fiɗa. Haka zalika idan kowannen mu ya je hawa jirgi, baya tambayan yaya sunan matuƙin jirgin, Abdullahi ne, Samuel ne, Abdulmalik ne. A'a, abin da ake muradi shine ai wannan matuƙin jirgin iya da ƙwarewa cikin aikinsa. To idan har abin da yake da alaƙa da rayuwarka, wanda ya danganci ɓangaren kiwon lafiya, ko kuma abin da ya danganci ɓangaren tuƙi na jirgin sama, zaka iya mallaka rayuwarka zuwa ga wanda yake da ƙwarewa ba tare da lura da addininsa ba ko kuma ainihin malintarsa ko waye da sauransu ba, to ai harkar shugabanci ne mafi cancantar ka duba wa ya fi ƙwarewa ya shugabance ka ba tare da lura da addininsa ba, tunda a ƙasar da muke ba da addinin Musulunci ake hukunci ba. Sannan ba tare da lura da malami ba ne, tunda ba malinta ko kuma ba limanci na masallaci ko kuma sallar tarawih ko kuma a ƙiyamul laili ko kuma wa'azi ake buƙata a je a yi ba. Mu duba ƙasashen da suka ci gaba, irin ƙasashen duniya, irin su China muke so mu, irin su Ingila, irin su America. Shin waɗanda suke jagorancin wannan ƙasashen musulmi ne? Aka samu ba musulmi ba ne, amma kuma kullum idan aka tashi saba misali wajen ainihin talakawan da suke samun sauƙin rayuwa cikin abubuwa, zaka samu da su ake saba misali. Ashe kenan jagoranci abin da yake muradi shine waye adali wanda zai isar da adalci, ba waye malami wanda zai zo ya aikata abin da yake na babakere ba, ƙarshe idan aka taɓa shi sai a ce an taɓa addinin Allah. Saboda haka lallai za a iya samun malamai mutanen kirki wanda za su iya jagoranci, amma cewa malamai su ne kaɗai wanda za su iya da jagoranci na gaskiya, wannan zance ne kawai. Sannan yanda ake bayar da cin hanci ga wasu jami'an tsaro ko kuma wasu domin su aikata wani abubuwa na son zuciya, haka zalika malamai suke amfani da, ko kuma irin waɗannan rukunan malamai suke amfani da baiwa da kuma ainihin damar da Allah ya ba su ta hanyar ƙoƙarin yin almundana da wannan matsayi da Allah ya ba su. Sukan ƙirƙiri sunaye na title suna ba wa wasu 'yan siyasa. Misali, akwai 'yan siyasan da duniya ta sani, kowa ya gani yadda suke karɓan kuɗaɗe a wajen mutane, kuɗaɗen cin hanci da rashawa, amma sai ka ji an zo an sa musu sunaye na Khadimul Islam. Ƙarshe ma zaka ji wasu an zo an sa musu Mujaddadin Musulunci ko kuma Khadimul Qur'an da sauransu. Saboda haka a kiyaye, a mai da hankali, kuma a san ga suwa za a miƙa imani. Da waɗannan takaitattun kalmomi nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.